Karɓa, na karɓa ma Yusuf Asma'u a bisa aure na Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sunna Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to muna neman auren Asma'u bisa sunnan Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ɗana Yusuf.
Na ba da auren Asma'u ga wa ɗanka Yusuf bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabbatar da alheri. Jama'a, kun shaida? An shaida jama'a? An shaida. To, za mu yi addu'a. Nawa ne sadaki? An karɓi sadaki? Muna gaggawa ne. Asiga wa sadaqu akalla shi 50,000. An karɓi sadakin Asma'u ₦50,000. Na farko an yi siga, na biyu kuma an tabbatar sadaki an karɓa na karɓa. An fahimta? Sannan an yi test da aka saba bisa abubuwa guda uku.
To, a masu bibiyar mata wannan shafi, a daidai wannan lokaci ana ci gaba da ɗaura auren Yusuf Muhammad Abdullahi, wato Sasin da kuma a shirin Labari Na a daidai wannan lokaci, bayan kuma an gabatar da sadaki, yanzu ana jiran sakamakon gwaji ne na lafiya, wanda kuma daga nan za a ci gaba a karkare wannan ɗaurin aure. Fatan muna jin daɗin kasancewa da mu. Kai tsaye muke kawo muku yadda suke kayawa na ɗaurin aure na Yusuf Sasin kenan a daidai wannan lokaci a garin Potiskum, a layin Dambuwa makaranta.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Muna fata wannan aure ya zama yana yadda muka ambata a sunna, ya sa farkon sunna ne har ƙarshen sunna. Allah ya tabbatar da alkhairi da yake ake buƙata cikin harkar aure. Allah ya tabbatar da alkhairi da yake cikin wannan aure. Allah Ubangiji, akwai ɗaya kuma za a ɗaura nan gaba. Muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu ƙarƙashin wannan zama da muke na wannan aure na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka iya cewa dangane da wannan taro da aka yi?
To, ga mu gawa ga ƙani nan. Eh, gawa ga ƙani nan a cikin shirin Labari Na ga.
A matsayina
Na.
Na rival ɗinka wanda ka masa kusa a can, wanda ka masa kusa a can.
Ya yi kusa nan shi ma ya kenan, ba komai. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Wannan kuma shi ya tabbatar ma da cewar ya ban ma uku.
A wannan bai tabbatar ba, ai huɗu aka ce, kuma har yanzu bai ja baya ba.
To, ummin za yi ma tana son ka ne?
To, waye sani ne kiran gai waye sai Allah.
A zahiri yayi.
A ban san labarin nan ba.
To yanzu dai me za ka ce dangane da wannan aure da aka yi na Yusuf Muhammad Abdullahi Sasin?
Eh, to mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Yawa ga chairman Alhaji Usman Mahmud Umar.
Na'am. To, za ka gabatar da kanka yanzu kuma sai ka mana
Sunana Usman Mahmud Umar. Ni ne na cikin board of trustees kamfanin.
Na'am. To, ga ka a garin Potiskum, ka zo ɗaurin auren abokin aikin ku, wato Yusuf Sasin. Me za ka ce dangane da wannan aure da yi?
To, ina masa fatan alkhairi, Allah ya ba da lafiya, Allah ya sa ayi a sa'a.
To, wasu na tambaya wai dama bai taɓa aure ba ne, wannan ita ce ta farko ko ta uku ne?
Wannan ita ce ta farko.
Na'am.
Shine auren sa na farko.
To, yanzu kai ma bisa ga karɓar da aka yi muku a nan garin Potiskum, kana ganin akwai yiwuwar in zaka tafi ƙara yin zaka biyo ta nan ne ko kuma?
A ni ba yanzu ba tukuna. Ai na aure.
Idan zai je ƙara ya to tana kuma tafiya ta ƙara nisa.
Koma baya.
Lukman, Lukman, zan baka na su Yusuf ne, amma Lukman na baka amana Amina, So ta kamar yadda ka so Nafisa.
Sumayya.
Wallahi kamar yadda ya so Nafisa kam. Gaskiya ne. Yawwa, sauran nashi.
Eh, wannan shine nasu.
Sauran nasu ma ba shi amana.
Eh.
In kunne ya ji gangan ya tsira ba. Kakanni ne nan ba. A'a, ni kakanni.
To, masu bibiyar mu nan dai mun zo gaisuwa ne na iyaye, kuma suna ta barkwanci tsakaninsu da ango, wanda yanzu haka za mu iya cewa Amina dai ta tabbata ta zama matar Lukman, Sumayya kuma sai dai ta yi haƙuri. Wanda Allah za ta zo a ta uku ko ta huɗu.
Kakanni ana neman ku. Ana neman ku.
Abu ya kira?
Eh, eh, ina gani.
Amin.
To ba zai gane. Ai addu'a.
Anya, bismillah.
Farko dai abin da za mu ce mun gode, mun gode, salati goma ga Annabi. Karanci za ta kafa bakwai, Allah Ubangiji ya sa an yi abun nan bisa nasara, bisa albarka. Sirrul Fatiha.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط
Ina zuwa minti da kika.
Me zai da waya?
Manyan ne da shiga tambayar nan.
Ayyuka akwai masoya, amma
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ma ya samu karasowa, ga Malam Aminu unguwar gida nan, shi ma ya shigo. Sani mai iyalai ya ɗauki iyalansa gaba ɗaya ya taho.
EGM.
Ga kuma Prezo nan shi ma ya karaso. Yawa. Ina live ne akan shafin labari. Ina live ne.
Okay.
Eh, live akan shafin labari na, bari mu yi magana kaɗan.
Salamu alaikum jama'a, sunana Isa Adam wanda kuka fi sani da Presido. Kamar dai wannan taro da kuke gani, muna nan gurin taron ɗaurin auren wato Yusuf Sasi wanda kuka fi sani da Lukman Labari Na. Mai girma ni ɗaurin aure na 40 ga wata mai kama Januwari insha Allah.
To yanzu Yawa, to yanzu kai za a iya cewa ka Eh, tabbas.
Muna godiya. Kuma kana shiga cikin Wannan za ka kana cikin kenan mutum ne. Kana cikin
Shiga kira. Yawa, an same shi.
Hanya.
To yau gashi dai an ɗaura wa Yusuf Muhammad Abdullahi wato Sasin aure. Wani farin ciki zaka bayyana ga ka a garin Potiskum?
To alhamdulillah, ga mu dai a garin Potiskum, kuma ba komai ne ya kai mu ba illa mun zo ɗaurin auren abokinmu wato Yusuf Sasin Lukman na cikin Labari. Farin ciki kuwa babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, tun da ya nuna mana lokacin da aka sassaka bikin nan, to har gashi lokaci ya zo. An yi aure, Allah ya sanya alheri ya ba su zaman lafiya.
Masha Allah.
Tsala. A raka samu tsala kai.
Barka da zuwa.
Yawa.
Muna live kai tsaye.
Eh to Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina, ne musu fatan alheri, kuma mune musu nasiha, su yi haƙuri da juna. Shi zaman ibada ne, aure kuma zaman haƙuri ne. So a yi kula da haƙƙin kowa, in ka kula da haƙƙinsa shi ya kula da haƙƙinsa. Allah ya ba su zaman lafiya.
To yanzu kuma muna tare da Umar Kofar Mazugal, mamallakin kamfanin UK Entertainment, wanda shi ma kuma ya taho tun daga Kano zuwa wannan gari na Potiskum da halartar wannan ɗaurin aure.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo na yaranmu mai iyali da Presdo da kowa da kowa lafiya.
To,
Mai girma darakta.
Za gabatar da Na'am.
Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba da zama lafiya ko?
Mai iyalai.
To, muna ta fatan wannan rana ta zo yau, Allah ya kawo wannan rana. To muna farin ciki da wannan rana, kuma muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, sannan Allah ya kawo na 'yan gaba.
Wato su kenan. Gefe guda kamun mu kai ga karkarewa wani babban kamu har yanzu. Muna tare da wato Ibrahim Y Birniwa.
11.
Na'am. To, a Malam Ibrahim Birniwa, ga ka a garin Potiskum a ta jihar Yobe. Me kawo ka?
To mun zo ɗaurin auren abokinmu Yusuf Sasin wanda aka fi sani da Lukman.
Na'am. To.
Yaro? Na suka Abdullahi.
Na fito sosai kuwa, kar ka damu. Shiga mana.